Labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa ta cikin labaran duniyar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar mu ta YY Fadawa TV. Tare da ni Maryam Ashir Ma'azu Yankaba da kuma abokiyar aiki
Sa'adatu Siraj Yusuf Hotoro.
Farko ga muhimman kanin su.
Kotu ta sake aika wa Rarara sammaci saboda taurin bashi.
'Yan sanda sun daƙile wani hari a Zamfara tare da kashe 'yan fashin daji guda biyu.
An gurfanar da abokan Murja Kunya bisa yaɗa batsa a shafukansu na TikTok.
Majalisar Dokokin Kano ta amince da ƙudurin gyaran dokar masarautun jihar. Ga dai cikakkun labaran.
Ana ƙarar Rarara ne akan ƙin biyan wasu kuɗaɗen wasu wayoyin salula da yake karɓa yana rabawa mutane daga hannun wani ɗan kasuwa. Wata babbar kotun shari'ar addinin Musulunci da ke Kano ta yi umarnin a sake rubuta mawaƙi Dauda Adamu Kahutu Rarara sabuwar takardar sammaci saboda ƙin halartar zamanta da ya yi. Kotun, wacce ke zamanta a unguwar Rijiyar Zaki da ke birnin Kano, wata ke ƙarƙashin mai shari'a Halalatul Kuza'i Zakariya ce ta bayar da umarnin yayin zamanta na ranar Talata. Ana ƙarar Rararan ne kan ƙin biyan wasu kuɗaɗen wasu wayoyin salula da yake karɓa yana rabawa mutane daga hannun wani ɗan kasuwa mai suna Muhammad Ma'aji. Yawan kuɗin da ya kai kimanin naira 10,300,000. Lauyan mai ƙara, Barista Ai Imam, ya shaida wa kotun cewa wanda ake ƙarar bai mutunta sammacin da aka kai masa ba saboda ƙin halartar zaman kotun. Lauyan ya roƙi kotun da ta bayar da umarnin a kamo Rarara kasancewar ya raina kotun. Sai dai ya ƙara da cewa bai san ko sammacin da aka kai wa wanda ake ƙarar ya isa gare shi ba ko a'a. Kotun ta tambayi jami'inta da ya kai sammacin Ismail Zugudu ko ya ba Rarara hannu da hannu, inda ya ce ya liƙe masa takardar a ƙofar gidansa kamar yadda kotun ta yi umarni. Sakamakon sun neme shi don ya ba shi hannu da hannu amma bai same shi ba. Mai shari'a Alhaji Kuza'i Zakariya ya ce kasancewar wanda ake tuhuma bai zo ba kuma bai aiko ba, kotun ta yi masa uzuri saboda wannan ne karo na farko da ya yi haka. Daga nan ne ya ba da umarnin a sake rubuta sabon sammaci ga Rarara, a sake kai masa ko kuma liƙe masa a ƙofar gidansa da ke kan titin Gidan Zu a Kano, tare da wallafa sammacin a shafukan sada zumunta da kafafen yaɗa labarai. Kotun ta kuma sanya ranar Alhamis 13 ga watan Afrilu na shekarar 2023 domin ci gaba da sauraron ƙarar.
A nan kuma, kwamishinan 'yan sandar jihar Zamfara, Paul Yusuf, ya yaba da jajircewar rundunar haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da sojoji a kan lura domin daƙile hare-haren 'yan fashin daji da sauran miyagun laifuka a jihar. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda, CSP Muhammad Shehu, ya fitar a ranar Lahadi, ya yi kira ga jama'a da su tashi tsaye tare da ci gaba da haɗin gwiwa da hukumomin tsaro a ƙoƙarinsu na maido da dawwammamen zaman lafiya da tsaro a jihar. Kwamishinan 'yan sanda ya sake tabbatarwa da jama'a da ci gaba da jajircewar 'yan sandan a yaƙin da ake yi da sake ɓullar ayyukan 'yan fashin daji a jihar. Jihar Zamfara dai tana fama da matsalar sace-sacen jama'a da na dabbobi, inda aka ɗan samu lafawar lamarin bayan da hukumomi suka sake yunƙurowa domin magance matsalar da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
A nan kuma, zauren malaman addinin Musulunci na jihar Kano sun sake shigar da ƙarar wasu matasa a jihar. Ana zargin waɗannan matasa ne bisa zargin yunƙurin ɓata tarbiyya ta hanyar ɗaura bidiyo a kafar sadarwa. Kotun shari'ar Musulunci da ke filin ƙolin jihar Kano, arewa maso yammacin Najeriya, ta gurfanar da wasu matasan jihar da ake zargin yaɗa batsa da rashin tarbiyya a manhajar TikTok. Majiyar ta rawaito cewa waɗannan matasa sun haɗa da Ashir Idris wanda aka fi sani da Mai Wushirya, Aminu da Sadiq Shehu Sharif. Ashir Idris babban aboki ne ga Murja Kunya, wacce ita ma ta koma kotun yau. Sannan Sadiq Shehu Sharif wanda ya yi waƙar A Daidai ta Nan.
A nan kuma, Majalisar Dokoki Kano ta amince da ƙudurin gyaran dokar masarautu ta jihar Kano ta shekarar 2019. Majalisar ta amince da gyaran a zamanta na Talatar nan ƙarƙashin kakakinta Hamis Ibrahim Kidari. Gyaran dai ya ƙunshi rage mambobin majalisar zartarwar ta sarakunan jihar Kano zuwa mutane 17 maimakon mutane 25. Haka kuma gyaran ya bayar da damar samar da gidajen da za su iya gadar sarki ko da Allah ya yi wa wani sarki rasuwa daga cikin sarakunan Kano. A wani ci gaba kuma, majalisar dokokin ta amince da sabon taken jihar wanda za a ringa amfani da shi a guraren taruka a faɗin jihar nan. Majalisar ta kuma karɓi takardar daga gwamnan Kano da ke neman sahalewa domin samar da hukumar da za ta ringa kula da tituna a yankunan karkara. Haka kuma majalisar dokokin ta Kano ta kuma karɓi takarda daga gwamnan Kano da ke neman majalisar ta amince da Balarabe Hassan Karaye a matsayin kwamishina a hukumar zaɓe ta jihar. Majalisar ta kuma ɗage zamanta zuwa Laraban nan. Duka-duka da wannan muka zo ƙarshen labaran namu na duniyar mu a yau. A madadin wanda ya tattara labaran ya zo gare ku, Abdulaziz Usman Abdul. Ni da na karanto muku, Maryam Ashir Mu'azu 'yan kaba, tare da 'yar uwa abokiyar aiki
Sa'adatu Suraj Yusuf Hotoro.
Sai kuma shugaban channel ɗin Badawa TV, Yusuf Yasar. Ga wanda suke sababbi a wannan channel ɗin, sai ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun sababbin labaran namu da zarar mun ɗora.